Jibala ma'ahu yusabbihuna bil ashi wal ishraq. Shi Annabi Dawud mun hore masa duwatsu suna tasbihi tare da shi. In Annabi Dawud yana tasbihi, to duwatsu ma suna tasbihi safiya da maraice. Ci gaba. Okay. Wa tsaira, ba wai duwatsu kawai ba, wa tsaira, har da tsuntsaye, mahshuratun, Allah ya tara masa tsuntsaye. Kullun lahu awwabun, dukkan su suna tasbihi tare da Annabi Dawud.
وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب. وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب.
Allah da kansa sai ya ce, wa shaddadna mulkahu, mun ƙarfafa mulkin Annabi Dawud, bi taqwahu. Me dalilin da yasa mun ƙarfafa mulkin Annabi Dawud? Saboda takawar Annabi Dawud. Annabi Dawud yana da tsoron Allah. Faqad alahu kullu shay'in li tawadu'ihi ma Allah. Saboda ka dukkan komai sai suka kaskantar da kai dangane da sanadiyar yana kaskantar da kai ga Ubangiji. Shine Allah da kansa ya ce, wa shaddadna mulkahu, mun karfafi mulkin Annabi Dawud, wa atainahu al-hikmata, mun baiwa Annabi Dawud hikima, wato shine annabta, wal isabati fil umuri, da dacewa a cikin al'amuransa, wa fasalil kitab, da kuma wato idan wani da wani suna husuma, in Annabi Dawud ya shiga ciki shikenan magana ya kare.
وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب.
Iz dakalu ala Dawuda.
دخلوا على داود ففزع منهم.
Qalu la takhaf.
قالوا لا تخف، خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط.
Wa hal ataka naba'ul khasmi, shin labarin masu musu, masu gardama, ka samu wannan labari? Allah yana tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shin wannan labari ya iso maka? Istasawwarul mihrab, yayin da suka yi tsalle suka shigo wajen Annabi Dawud, ai masjidahu, masallacin Annabi Dawud, ba su shigo ta ƙofa ba, haisu mana udkhula alaihi min albabi, ta yadda aka hana su shigo ta ƙofa, li shughlihi bil ibada, don ya shagalta da bautata ma Allah. Shin